Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu a kan waɗannan mata waɗanda ake tsokaci a kansu, musamman ma idan muka ƙara shiga jamhuriyar Nijar, inda jamhuriyar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙananun ƙasashe amma waɗanda suke da doka da oda a cikinsu. Maganganu suna ta yawa marasa daɗi kuma marasa kan gado akan matan da suka bijire a cikin ƙasashensu, wanda kaɗan daga ciki yana daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya domin su kansu suna so za su fara harkar YouTube channel kamar yadda mu ma muke yi. Ina waɗanda suke so za a buɗe musu YouTube channel domin su dinga ɗora shirye-shiryensu a kan YouTube channel, kamar sababbin mawaƙa wanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a san su a faɗin duniya, da kuma wanda suke harkar shirye-shirye na comedy ko fim domin a san su kuma a san me suke yi a faɗin duniya. Sannan kuma ina waɗanda suke harkar program ko project ko wasu kayayyaki wanda suke so a tallata musu shi a faɗin duniya, kamar 'yan kasuwa da kuma waɗanda suke aikin hannu da dai makamantansu, domin a san su kuma su dinga ɗora shirye-shiryensu a faɗin duniya, a san su, a zo inda suke ko kuma su je inda ake buƙatar su je. Ku sani cewa a yanzu mun shirya mun fara buɗe sababbin YouTube channel. Ga dukkanin mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ya kira mu kai tsaye. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina wanda suke so kuma za su siyi wanda aka tara subscribers da yawa a cikin shi, ko kuma wanda aka buɗe shi har ma aka fara biya. Ko kuma wanda suna amfani daman da YouTube channel ɗin wanda suka kasa gane kansa, suka kasa gane gindin shi. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina wayanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan hannu da dai sauransu, da kuma masu ba da magunguna na gargajiya da na zamani. Ku sani cewa ku kanku, domin mu tallata muku hajojinku a san ku a faɗin duniya baki ɗaya, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa, wato waƙar aure, wato waƙar gidan biki kenan, ko kuma waƙar siyasa, ko waƙar sarauta wanda za a waƙe ma sarki ko gimbiya ko sarauniya. Sannan bugu da ƙari, ina wanda suke so za a waƙe musu wani babba ko wata babba. Ina kuma wanda suke so za a yi musu waƙa ta soyayya wanda za a waƙe ma masoyiyarka ko kuma za a waƙe miki masoyinki. Ku kanku ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin gundarin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan mata wanda ake cewa sun ƙetare kuma ko mu ce sun yi abubuwan da bai dace ba dangane da abin da kamar za a ce ya saɓa wa addini, kuma kowane irin addini. Daga ganin shiga waɗannan mata, ku sani cewa mata ne waɗanda sun yi abin da bai dace ba kuma sun yi abin da ba shi da kan gado, wanda kuma kowane shugaba ba zai taɓa yin farin ciki da irin waɗannan matan ko waɗannan mutane a cikin ƙasarsa ba, ko garinsa, ko kuma unguwarsa, ko kuma gidansa. Idan muka yi waiwaye da wasu ƙasashe, maƙwabtan ƙasashe, kamar irin su Kamaru, Ghana, Burkina Faso da kuma irin su Najeriya, Libya da dai sauransu. Ku sani cewa su kansu waɗannan ƙasashe ne waɗanda suna maƙwabtaka da Nijar. To amma wasu ƙasashen suna amfani da wannan abu, wasu kuma ƙasashen sun ɗauki mata a matsayin abokanan kasuwanci, wato abokanan rayuwa. Akwai ƙasar da ku sani cewa ta dogara da karuwanci, domin karuwanci shine kamar tushe na tattalin arzikinta. Kamar yadda India take, fim shine ainihin arzikinta, ko mu ce shine ainihin babban abin da ya dafa mata ko ya taimaka mata ɓangaren tattalin arzikin ƙasarta. Sannan bugu da ƙari, kamar idan muka ɗauki Najeriya, noma da kasuwanci shine ya taimakawa Najeriya wajen ƙara ɗaukaka ƙasarta. Sannan bugu da ƙari, Nijar kuma kiwo shine babban abin da ya ɗaga darajar ƙasarta. Kamar Libya, su kuma kansu kun san abin da ya ɗaga musu shine ɓangaren mata Mata su ne suka ɗaga mata darajarta. Kamaru, kun riga kun sani, ruwa na bakin boda shine babban abin da ya fi ɗaga darajar ƙasar. Sannan Ghana su kansu sun dogara ne da noma da kuma kasuwanci, wanda wannan abu shine ya ɗaga mata darajarta kuma har ta kawo wannan lokaci. Kowace ƙasa akwai abin da ya ɗaga mata kimata kuma ya ɗaga mata darajarta. Sai dai wasu da yawa ba sa amfani da hakan kuma ba sa tunani akan hakan. Inda mun samu maganganu daban-daban ta ɓangarorruka daban-daban, inda wasu sun tattofa albarkacin bakinsu akan hakan, wasu kuma ko kaɗan ba su tofa ba. Amma kaɗan daga cikin saƙonnin da muka samu zuwa wasu ƙasashe da suka tattofa albarkacin bakinsu akan hakan. Akwai farko akwai ƙasar Najeriya. Ƙasar Najeriya ta tattofa albarkacin bakinta dangane da irin wasu matattaki wanda suka lalace ta ɓangarorruka daban-daban. Inda a yanzu ba ma a iya Najeriya ba, a wasu.